Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akwai mutanen da suka yi tambayoyi.
Kuna gani a rubuce s'abonner nan, kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna, ƙwarai yake amfana mana.
A cikinsu akwai tambaya na farko wanda ya yi Député Musa Saleh, ya ce wani bawan Allah ne da ya rasu nan shekara 22, ya bar gonaki, aka raba gadon nan irin na gargajiya. Ya ce ba in dai babu gargajiya, in dai akwai malami a cikin wanda ya iya an raba kuma da sauran mutanen duka sun yarda, wannan babu matsala. Kuma ka ce gonaki ne, wannan tasaluhu ne ma za a yi, wani ya samu wannan hectare, wani ya samu can hectare, wani wannan babu komi kenan, da yardan mutane ne. Ka ce akwai wani cikinsu ne mutum guda, shi daga bayan shekara 22 kuma ya ɗauki rabon shi tukunna, ya ce bai yarda ba a sake wannan rabon gadon nan. Kenan wannan gaskiya in dai mutanen duka lokacin shi ba wani ƙarami ba ne da hankalin shi, kuma ya yarda ko bai nan ma da aka ba shi labari, babu wani abun da aka yi na rashin gaskiya, duka mutane wajen 20 duka sun yarda yau shekara 22. Wannan gaskiya ba mai da komi, bai da gaskiya. Ku mishi nasiha, ni ma ina kiran shi in yana so ma mu haɗu da shi, da ni da kai da shi, in kwatanta mishi duka abin da shari'a take faɗi akan waɗannan abubuwan. Gaskiya rikici bai da daɗi cikin abu, kuma cikin iyalinka da yaranka da yayunka da ƙannunka. Wannan abun kuma na san ba wani abu ne ba za ka samu, ko ka yi shi ma wahala ne za ka sha, ka ɗauki aboka wani abu duk ko ina ka kai wannan abun. Gaskiya hal ya ɗauki shekara fiye da 20 kenan, aka da biyu goma goma biyu ina wannan in dai shari'an justice ne ma tana yawan su ce wannan ya wuce, ba a koma baya. Kenan a musulunce gaskiya wannan mutumin a bashi nasiha, a galgade shi ya yi haƙuri. In bai yi ba yadda na gaya maka, mu haɗu da shi in dai ya yarda da abin da shari'ar musulunci yake faɗi, kenan sai mu haɗu in kwatanta mishi. Ko da yaushe in dai kuka kiraye ni za mu haɗu, zan kwatanta mishi, shi ma ya kwatanta mini. In dai akwai wani zulmu ne aka samu, ƙwarai an ƙware shi kenan, kuma yana tuhuman wani cikinsu duk shi ne sababin, in ba haka ba ne kuma nawa ne aka bari duka kenan, mutane nawa aka bari? In aka kwatanta mini insha Allah zan raba muku daidai. Kuma harkan gadon nan ba kowa ba ya iya, ku yi hattara, ku yi hankali. Kenan abin da nake tambaya, a yi sulhu, a yi taradi. Kenan in dai aka yi sulhu aka yi taradi, wannan babu komi, a gafarta ma juna. Shine wanda nake kira in gaya mishi abin da ya kamata. Mai tambaya biyu Laru ne daga Zinder. Gaskiya tambayan shi muhimmi ne jiddan, yana da amfani. Ya yi tambaya ya ce menene hukuncin mutum 'yan uwan shi koko makwabtan shi koko yana ga masakin, kaman a yanzun nan zurufkin nan na yanzu da kowa yana buƙata. Gaskiya shi ya taɓa zuwa haji, kuma kullum sai ka gani yana zuwa haji da umra. Akwai 'yan uwan shi na kusa da na nesa, kuma akwai masakin, bai ya taimaka musu sai ya tafi haji da umra. Gaskiya ko da yake hajjin shi da umra in ya tafi ladan shi akwai, amma duk da haka abin da ya kamace shi ya sabke waɗannan abubuwa na infak tukunnan ya fara zuwa umran da hajjin in dai ya saura. In ba haka ba ne gaskiya yana samun zunubi akan rashin yi ma 'yan uwan shi.
Tunda Ƙur'ani yana cewa wa atu zil qurba haqqahu wal miskina, kenan ya ce wanda 'yan uwanka na kusa ka biya musu buƙata abin da ya dace tukun nan da ku hal masakin da fuƙara kafin ka yi musu sai ka ma 'yan uwanka. Kenan wannan duk da haka yana samu ladan shi, amma kuma yana samun zunubi akan rashin yi ma 'yan uwan shi. Amma in ya zamanto yana musu da kyau wanda ya dace, kuma yana da kuɗi da yawa, wannan babu komai, yana iya tafiya hajjin shi da umra kuma ya samu ladan shi. Ko kuma bai ya musu ma, amma ladan gaskiya akwai shi. Kuma wancan zunubin nashi rashin na yi shi ko daban yake. Malamai dai duka suka ce gaskiya ya kamata ya yi ma 'yan uwan shi tukun nan ya je hajji da umra. Kuma tambayanka na biyu kace mutum gaskiya ana bin shi haƙƙoƙin mutane da waɗansu basussuka, bai ya biya su kuma bai ya ba da haƙƙoƙin nan, sai ka ga yana yawaita zuwa umra da hajji. Gaskiya wannan haramun ne, bai dace ba. Tunda manasikal hajji da umra na ko farilla ne ko nafila ce, gaskiya dole sai ya biya haƙƙin mutane tukun nan ya tafi hajji da umran. Tunda duk da hajji da umran yana samun ladan shi, amma gaskiya haƙƙin mutane shine na farko, sai ya biya su tukun nan ya tafi. Bai dace ba mutumin da yake da haƙƙoƙin mutane bai ya yi, bai ya biya, sai ka gani kullum sai ya ce zai tafi hajji ko umra. Wannan bai dace ba. Haramun ne ya yi hakan ma, ya aikata wannan. Ko da yake in ya tafi hajji ko umra, ladan shi kuma akwai, wannan daban yake. Amma wannan tambayan naka na biyu ya yi wancan ma. Wannan dole ne a biya bashin ko haƙƙin mutane tukun nan ya nemi zuwa umra ko hajji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.